Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Ai da na zo na da cima bacci kike har ina cewa mutuniyar da ta ɗan rintsa.
Kaga dakata, dakata. Zuwa kai ka lallaba ni, to ba zan ji ba. Ya za a yi a cin mun mutunci ni da mahaifina, ba ma iya ni kaɗai ba.
Ni ɗin?
Ba kai ba.
Au.
Wannan abokin naka mana, ɗan uwan naka zan ce ko menene, ya za ya zo ni muna tafiya ni da babana, ya watsa mana ruwa? Ya watsa mana ruwa kuma kana ji?
Ya watsa muku ruwa?
Eh.
Ai matsalar ina ma na san ina ma yana da uban da zan rama a kansa. Matsalar ka zauna da mutum kenan baka san ubansa ba.
Idan har ana son a zauna lafiya, abu mun haƙƙina, abu mun Kaduna eh.
A zan bi miki dole ne sai na bi miki hakkinki dan gwan shi din banza shi din gobi. Duk da dai kuma bin hakkin kuma a kansa zan rama dole ba shi da kowa. Dama fa a tasha muka haɗu. Ya zo zai hau mota aka manta da shi. Kin ga hau na farko kenan. Muka taho da shi ya koma tasha ya ci gaba da kwana a mota anan na gane cewa to dan hais ne. Ai dole bi miki hakkin ki. Bi hakkin kuma na nawa inda katuwar dirka ma ɗauko mun a gidanku.
Ba wata dirka a gidanmu.
Ke ko zaman lafiyar ne ba kya so ya tabbata dole sai an yi shi. Nawa muka kai a Lagos? Labora da yin kisan kai tun a Lagos. A saboda memory an sace memory na a waya. Mun tafi Lagos a saman babban mota. Na nema na rasa na dinga zubo mutane daga saman babban mota wata tana bi ta kansa tana kashe shi. Sai akan wannan ƙaramin alhakin.
A'a, Jatau ko abin da ake faɗa ya tabbata ne.
Me?
Ciwon farfaɗiya mana, dama aka ce in ya tashi sai ka make na kusa da kai ka ga barin matsa.
A'a ke ni fa kalau nake fa. Kawai dai rufin asiri ne irin na wallahi. Ai karki da mu. Halin sa nake ga miki. Ni ne mahaukacin. Shiga gida.
Shikenan ni dai kawai abu mun haƙƙina.
Amma fa yaran nan fa zuwa a heshi ta iban da hankali. Kuma na zo ne ka tobara wallahi ni ban san na ka tobara nan ba a hayyaci na ne ba wallahi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ji kama ban da wando kunya ta kama ni wallahi. Sai ko in shiga gidan nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wawaye ne?
Ni ne.
Kai nan fa ba gidan miskinai bane.
A na zo gurin wani ne.
Duk da ƙawahunmu. Wajen wa ka zo?
Shi wannan ɗayan na nan gidan, abokin nan naka.
Jatau?
Eh, shi na zo ni ma.
To me ya kai wa muna zuwa bara tare ne?
Ya ce zai dawo da wannan yarinyar ta nan gidan.
Yan London?
Eh.
To me ya haɗin ta yan London ɗaya da Allah malam?
To, a dama saƙo na kawo masa.
Me kenan?
Eh, ya ce min za ta dawo, to shine na kawo masa saƙo.
Eh, haba.
Eh, ya ce min wannan yarinyar za ta dawo.
Sai da alherinka. A za fa ta dawo.
Eh, shine muka yi alƙawari da shi da zan.
Yawwa. Na kama 3,000 ne ba yawa.
Eh,
To ka kwantar da hankalinka in dai 'yan London ce za ta dawo, ni ne zan da ita, kuma duk sanda ka tayi zuwa ka ce waye mato. Wancan ɗan iska ne ba da can yau bai da na gobe, na taimaki rayuwarsa. Na kawo shi nan ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, ba shi da wani abu sai ƙarya. To abin da nake so da kai malam gurgu, ne in ka taya zuwa ka ce gurin mato ka zo, kuma ni zan kawo ta, kuma dama ni na kawo ta, saboda haka baka da hurumi da shi.
to, shikenan. To, yanzu za ta dawo dai.
Da haba malam gurgu, haba.
To, yaushe zan dawo?
In Allah da a sati na sama zaka zo.
To, shikenan.
Insha Allah.
Zan dawo.
Da ka dawo.
In Allah ya yarda zan dawo.
Eh, na gode. Na gode Allah sarki.
Yawwa, na lallaɓa yawwa, yawwa, yawwa.
Na gode eh Allah sarki. To idan ba bala'i ba, kana gurgu ka zo ka ɗebo 3,000 ka ban kai ma da kallo 3,000 nan ka kai wata kana neman ta. Wani da ka nema ba imani ne da hiba tun yasu zan zuwa zan sai kwalin Aspen da na Rothmans da na Target. In ƙara duniya hayaƙi. Malam gurgu ya zo hannun mato.
Shine kawai abin da ranka ni a matsayinka na hakiminmu mai gari guda. Kuma na san cewa amininka babban yaya dai amininka ne, amma kaga irin abin kunyan da yake aikatawa, sannan da rashin kunya da rashin mutunci da rashin tarbiyya irin na Jatau da yake na yi alkawarin zan bashi ta yara, wai Bala Ya ɗauki bokitin ruwa. Allah ma ya so ni da sai dai ka je ina asibiti, inda tafasasshen ruwa ne haka zai kwara mun, sai dai aka yi ni asibiti.
To, yanzu tambaya anan.
Haka ne.
Shin ƙarar zuba maka ruwan ka kawo ko ku a'a ƙarar ɗan uwana tukuna ko ku duk gaba ɗaya?
A'a. Ɗan kai dai ai wannan matashiya ce. Amma ƙara kam ai duka biyun ma na sanar da kai don in tunasar da kai ne wancan ka ai ka sani. Wannan da aka yi mun cin mutunci da cin fuska sai ka ce ni ba ɗan garin nan ba. Har wannan yaro ya ɗauki ruwa ya kwara mun daga ni har Hafsat.
Kaga dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Ka san abin nake so da kai?
Haka.
Ni wannan magana taka ta farko da ka fara faɗa.
To.
Kada in sake jin ta a bakinka.
An gama.
In ka ki duk abin da ya faru a kanka zai faru.
An gama.
Mu za ka kawo shiririta? Mu za ka kawo shashanci? Ɗan uwan nawa? Amini na? Abokina? Shi za ka zo kana bi kana yaɗawa wai ran nan yayi ina tambele ina menene ya shiga gidan wani?
A'a. To, Allah huci zuciyarka.
To da ya shiga gidan wani me ya ɗauka? Akuya ɗauka ko menene?
Allah huci zuciyarka.
Ba fa abun da ya fa kawai bayan Allah nan kawai saboda muna tare da shi kowa suka an samar ido. Kowa kama cacai cacai ya gada ya gada ya gada ya gada to wallahi a shirdinka da magana abokina.
To,
Babu abun da ya shafi gare in kuma kaki wallahi duk abun da ya fara ka. Saboda haka ba ruwanka da magana Salisu. Wallahi duk mai son mu zauna lafiya da shi a ƙasata a gari na to ya kiyayi Salisu.
haka ne.
Salisu mutumin kirki ne, Salisu mutum ne mai ainihin wanda muke alaƙa da shi da aminci da shi kuma tun muna ƙanana muka taso da shi.
To, haka. Mun san da wannan.
Eh?
Na san da wannan. Ni abin da
To kuma tun da ka san shi ne za ka kama sukar aiza?
ba suka na kawo maka baran ka yadda abin da nake matashiya ne na yi maka.
To kaga. To tattabara ce ni ko ɗawisu?
Abin da ke faruwa.
Za ka ce kai mun kai kafin sani ne?
To ka yi haƙuri. Mai da wuƙar.
To kar ka sake shiga shirya ta.
A'a, magana ya ƙare fa.
Saboda haka
Shi yanzu wannan ƙarar da na kawo na Bala ɗin ma in an ga dama kar a karɓe ta, ai akwai gaba. Yawwa, akwai gaba.
da ya zuba maka ruwa sai aka yi me?
To shi da na zo na gaya maka. Kai ne fa mai gari, kai ne fa za ka yi kaza. To amma duk da mun san makwancin mugu, makwancin shi ɗaya ne, ba damuwa.
Da ɗan ganye ciko da ƙozo
Ni ko zan ɗauki mataki in
Kana nufin me?
idan ya zo sai ya shirya malamu.
har muddin baka bi min kadina ba. Kuma wannan aure da zan bayar na fasa.
Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in
Ka yi me?
Na fasa, ba zan ba da ‘yata ba.
bariki in har ta wuce sai rayuwa ta zamto
Ba za ka bai mato ɗin ba?
Ai ba mata ne ke son ‘yata ba.
da kaji.
Eh to wai ke
Jatau ne kuma
Gida na su
to ja
na je na gaya maka ran nan na ce kai ne ma za ka yi wakilcin ɗaurin auren in a gaban ka za a ɗaura auren.
shi yake ji ba su bayar ba surukai sun zo don su
To na fasa.
gashi kuma an ce duk mutumin da yake da haƙuri dan uwan ma'aiki ne.
Sirkan zamani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. To ai ni na fi damo ma haƙuri, amma kuma yanzu kai ka tunzura ni.
Amma yanzu ba gashi nan kake tashi ba kamar farahi? To kaga ka san nake da kai tashi ka je zan sa kira su.
Yawwa, to magana kenan.
Zan sa kira shi. Amma wallahi magana Salisu ta fita daga bakin ta. In ma ka ji wani in wani ka ji ne maka tai ka gurin.
A'a ya riga ya fita ma. Ran kai dai wannan maganar ni da kai ne a nan ya riga ya fita.
Yawwa yawa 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 Salisu tare muka taso da shi tare yawa za mu ɗauki mataki akan Bala.
Eh tunda na riga na san makwancin abin ai an gama. Bala kuwa a ɗauki mataki. Na barka lafiya.
Yawa madalla za mu matakin abin da ya sa zama maka ruwa.
Wayo!
Sirkan zamani.
4 equal to 5 dan uwarka. Babban takaici na ma da na jika tabar, dan na fi takaicin jika tabar akan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, dama ce ashe ta ci gida. Dama an ce gafiya ki tsira da bakinki. Idan junin mutum rore-rore sai ya tono allura ya ta tono garma, gashi nan ka ɗebo tulun ruwa ta yi waje da kai. Yawwa.
Jatau, dole yana ci uwarka a satin nan. Idan ba haka ba Allah ya tsina.
Dole kuma zan gaya ma wannan takalmin baka yi saka aje shi a gidan nan ba domin zai iya mana wari yanda ya jiki.
A'a.
Sai dai ka kai can jeji ka aje.
Saboda gidan uwarka ne?
Ko ba gidanmu ba ne. Ai a matsayin babanka nake a gidan nan tunda an ce mato shi an ce Jatau. Ka taɓa jin sunan babanka tunda kake?
Ba dai ni ne na ɗauko ka na cicciɓo ka na kawo garin nan ba, baka da iyaye.
Daidai kenan.
Sai na ci mutuncinka, ni za ka ji ƙahiyar tun da nake a duniya ba a taɓa ci mu wannan mutuncin ba.
Kwarkwasa fidda mai giji. Kwarkwasa.
Haka ne.
Kwarkwasa kenan.
Ke ba bana take saboda he mun nemo zaki ci. Tare muke fafatukan nan da ni.
Kana Allah gafara dan iska.
Ba ni da aure ba, ni da ciyarwa. Kuma zan gaya ma. Aure ne ko ka ki ko ka so. Ko kin ki ke din ma ko kin so. Aure ne sai na aure yarinyar nan kuma sai na zauna da ita a cikin ɗakin nan.
Kuma gida ne ko kana kuka sai ka tafi, ko kana hawaye sai ka tafi, tunda ba gidan ubanka ba ne.
Sha Allahu.
Kana nufin yana fice daga gidan nan ba zan yi auren zauna ba?
Sai ka fice wallahi. Qur'ani baka isa ba.
To ko ka ki ko ka so kai ma ka shirya.
Eh.
Ko ka shirya gudu ko ka shirya kwanciya.
Eh. Eh.
Gobara ce ta tabbata a satin nan a cikin gidan nan sai na kona kowane ɗaki kurmus.
Ko ba tauyi ne ya haihu ubanka, kaga ba tauyi ne yake tafiya ke zubar da hayaki. Wallahi tallahi baka isa a gidan nan ba.
Ba kuma gadon ka ciki.
Ni za ka ci wa mutunci, za ka ci wa daraja a nan gidan. Kuma billahi allazi la ilaha aure billahi ko ya bana ba ka aura ba dan uwarka.
Dama ba ka da yi. Tsaya mana, tsaya ka ji. A wakai nan na ci ma mutunci?
Ya rayi.
Na ci ma mutunci?
A ci gaba da gashi.
Talaka ina ga wani mutunci? Ai talaka numfashin banza yake, mai kuɗi shine mai rai.
A ci gaba da gashi. Suya sai ran sallah.
Ka wani lokacin wani Allah sa ku yi faɗa.
Ka wuce ki ban waje, shiga waje.
Kuma yana yi mamaki tafi na zuba a ɗakin.
Wayo Allah, ba ƙarya kake.
Da ka ci uwarka wallahi, wallahi ka ƙara zuba ruwa a gidan, wallahi ka ci uwarka wallahi.
Ƙarya kake.
Saura gobara.
Ɗaki.
Damuna ba ta maka jike ni, ruwa ne ike duka na, dan duniya ba mai duka na duk garin nan. Dan uwarka, gemu na ya ɗau ruwa. Ka ci uwarka.
Dama gemun rago ne.
Ih, mato na Jatau. Ana yi muna kallo.
Da ina ɗan dirab ina ne.
Abokina, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu baƙi ne.
Eh, na ga alama.
To jami'an tsaro ne daga ma'aikatan lafiya. An yi mana kwatance da cewa akwai wani gida ana tara karuwai, ana garaya, ana rashin mutunci, ana shan giya.
Kuma an faɗa mana sosai da sosai ake abu.
To shine nake so da Allah in ba ka damu ba, ka nuna mana gidan nan.
Kar ku damu, na riga na san gidan.
Ok, to
Ok,
Daman gaba ɗaya.
alhamdulillah.
alhamdulillah, ta ma zo gidan sauƙi kenan.
Daman gaba ɗaya mutanen gidan nan sun gallabe mu, sun dame mu a garin nan.
Eh.
Kuma kanku kenan.
Kuma kanmu sun dame kuma daɗa na dama ga su mugwayen ƙazamai ne.
Ayya, to daidai da kenan. Wannan su muke nema ma. Tun kwanaki aka kira mu a ofis ake gaya mana, to mun shigo unguwar gabaki ɗaya mun rikice saboda ka san baƙi ne. Yanzu in ba ka damu ba mu je ka ɗan taka mana gidan.
A'a, ba matsala, ku zo mu je mana.
Shi ne ba, alfarma mu je.
Ok, to shikenan mu je.
Ku zo mu je.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wa alaikum salam.
Sannan ki.
Daga ina?
Na zo kallon ɗakin da zan zauna ne, ni ce matar da babban yaya zai aura.
Wa?
Abin da kunnen ki ya ji shi ki faɗa.
To,
Bari in zaɓi ɗaki.
kar ki buɗe min labule, kar ki sake ki buɗe min labulen daki.
Ka ji jarababbiyan mata daga zuwa ganin ɗaki? Sai na buɗe zaɓa zan yi. Kai, ni wancan nake so gaskiya ya fi min.
Uban wancan kike so. Na ce uban wannan kike so.
A nan za a zo a jera min kaya.
Ƙarya kike wallahi. Waye tu uban waye ma ya turo ki cikin gidan nan tukun?
Shi babban yayan shi i turo ni.
Shi ya da Lagos din shi ya turo ki? To ba shi da ko taku a gidan nan.
Shi i turo ni. Kin zo kin yi jibgaga a gida kin yi sharaf. Kayana ni warki ce daidai ƙugun kowa.
To ƙarya kike.
Dama da shiri na ainihin.
Dama ya da Lagos din shi ya ce miki zo nan gidan ki zabi daki? To ba shi da ko taku a cikin gidan nan.
Ko tafin hannu ne dai in dai nan ne sai na zauna.
To baki isa ba. Kuma ki fice daidai gugu na ko?
Ai warki ce ni.
To za ki ga warki.
Zan ga alheri.
Ba warki? Ba warki ba ce ki.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems.
Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba, gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye.
Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya faɗi.
Dubishin ɗin Marhaba Sinima, over.
Still in work, I'll call you back.
So nake na kama su cikin ruwan sanyi.
I'm telling you, ki ba a hankali, ki shiru da bakin ki. In kuma ba haka ba, wallahi I'm telling you, ina ga miki sunan ki muciciya.
Kisa!
I'm telling you fa.
To ya aka yi ne kada?
Mara kunya, ina jin ka.
Mai gida! Ka bar mu mu cinye shi mana.
A takuye, gatan uwarka takuye. Na sa aka shi ka.
Kana riƙe ma ba.
Za mu haɗa a gidan kiɗa.
Da sai na ba wa ƙasa ajiyar ka.
Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsiraren 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita ta nan su zalle mana, in mun fita ta nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su ba ne a gaba da mu. I cannot tolerate it.
Daban-daban, daban-daban.
Mazaje suka zo da makamai har makaranta na.
To wallahi ba za mu ƙyale su.
Dan daba ne fa.
Kowanne ɗan iska ne.
Ba zai yiwu ba, mu ba za mu ɗau wannan ba a
Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abba Stephen SYA and Ismail Muhammad Engineer.
Baka ki kai ganganci.
Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrin Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Ali. Daban-daban, daban-daban.
Ke na miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran?
Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina.
Ai ba za a turo a zuwa kira ni. Kilishi ƙaryar wuta yake. Ka tane.
Daban-daban, daban-daban. Daban-daban, daban-daban.
Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma na rantse da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi, domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai.
It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week.
Yanzu saboda ba ku da mutunci, ba so kuke ku ga ina kwanciya lafiya lau ba. Yanzu abin da kika yi mun, kina ganin kin kyauta? In ɗauki kuɗi na masu kyau in bayar a siyo min tabarma domin in rinka ɗan hutawa ga zafi yayi, shine za ku siyo min tsinanniyar tabarma? Wannan tsinanniyar tabarmar har ta zo ta mutu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, biya na zaki.
A'a, a'a, dakata, ni ba ni na siya ba, ga wanda ya siya, ba ni na je na sai tabarman ba, ga wanda ya je ya sayo.
Kai yanzu kai kuɗin nawa da aka ɗauka ka siyo min tabarma aka baka, shine ka siyo min wannan tsinanniyar tabarmar? Saboda ba mutunci ne da kai ba? A ina ma ka siyo min tabarmar nan ne?
A wani kamfani na je na siyo ta, ni bana ganewa, yana da hoton samuwar ɗin jaki haka.
A jaki? Yanzu kai za ka siyo min tabarma mai aminci, shine za ka ga hoton jaki ka siyo min tabarma? To billahi lazi ba zan haƙura ba, na rantse da Allah na baki zan jibga ma. Na rantse da Allah na jibga maka baki.
A'a baba, dakata. Kar kai masa baki, shi ma rashin sani ne yasa yi ma haka. Da ya je rumbu ya sai ma taburma, da duk haka bata kasance ba.
Yanzu kina nufin wannan tabarmar ta hannunki ita ce tabarmar rumbu din?
Kwarai da gaske baba, domin kuwa ta kai wata 5 nima a hannuna, kaga ba abin da ta yi.
Wata 5? To wannan da kika gani wannan tsinanniyar ita kuma watan ta ɗaya ma har ta lalace saboda cuta.
Baba ai rumbu ba ɓoyayyen waje ba ne. Da ka je da kanka ka siyo, da ka huce takaici.
Lallai kuwa.
Ko kuma a wajen dilolinsu, duk inda ka je za ka samu tabarmar rumbu a sauƙaƙe.
Eh haka ne wallahi.
Baba, tabarmar rumbu fa ake magana. Aminci na gaske, ga ƙarko ga inganci.
Ni kaina na gama shaida daga kalamanki, in dai magana ake ta tabarma da inganci, to in dai ba kamfanin rumbu ba, an tafi bulayi. Haka ne. In gani, in gani. Ka ji aminci. Ka ji aminci. Kana riƙe tabarmar kamfanin rumbu. Kana riƙewa za ka san akwai aminci wallahi. Kamfanin rumbu ɗaya tamkar da dubu duk faɗin Najeriya.
In dai magana ke ta taburma, ka kwanta a taburma ka ji kamar ka kwanta a katifa.
To baba, daga yau kamfanin Rumbu zan ringa zuwa na siyo maka wannan tabarma.
Tunda ni gurgu ne ni ko ban san ina zan je in siyo taburma ba. Ban ni da na baka kuɗin ka sayan mai jaki ba cuta ta kai ba?
Mai gida, in dai tabarma ce duk faɗin Najeriya babu kamar Rumbu.
Ayyara ye rumbu, ayyara ye rumbu, yara ye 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 rumbu.
Wai me yake damun ka ne?
Ka riga ka san fa me yake damuna.
Wai agolan wajen ka?
To ina da matsalar ta wuce shi ne?
Agolan Tage, kamfanin Tage Entertainment ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Agolan Tage.
Agolan Tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa.
This is my palace, nan gidana ne.
Amma da za mu tafi mun rufe gidan nan kuwa?
Ba mu rufe ba, buɗe yake.
Duk dalilin da ya saka saurayi auren gyatuma, to tabbas ba zai wuce cimma buri ba.
Wannan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango.
Za ka iya tura matarka unguwa?
Yau kuma tun asuba na caji. Na yi mafarkin sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni a guje kwa da wuka. Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Yanzu tare za ku je. Kar ku yi sauri, ku ba a hankali. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Ko a ɗakin ka, ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu.
Wacce zan haɗa ka da ita yanzu 'yar hannu ce.
Kasa nayo daga sama nayo kifin dawon.
Ya rikirkita shi, ya sabota shi, sannan ya hana shi cimma wannan buri nasa. Shin ya kamata ya yi da shi? Duk a cikin shirin
Agolan Tage, Agolan Tage.
Masoyina take.
Allah ka Dan girman Adam Muhammadu Rasulullah ka taimake.
Ni kai nake so.
Wala!
Shiryawa Suleiman Mikel, bada umarnin shirin Ayatullahi Tage. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis a tashar Dan Momi TV da ke kan YouTube channel. Ku dai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an samu ku wannan ƙayataccen shiri. Agolan Tage na nan tafe.